لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa da amincewarsa ya kawo mu cikin wannan gari mai albarka, garin Kariya a ƙaramar hukumar Potiskum, domin gudanar da wa'azi a ƙarƙashin goron sallah wadda wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ta tsara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Al'ummar wannan gari mai albarka, garin Kariya da kewaye, ya Allah muna roƙonka ka ƙara kariya a wannan gari. Allah ka saukar da albarkanka cikin wannan gari. Allah ka haɗa zukatanmu akan daidai. Allah ka ba mu ikon amfani da abubuwan da malam ya ja hankalinmu a kai. To, ‘yan uwa musulmai, wannan shine addinin musulunci. Wato, ‘yan uwantaka na farko, ma'ana musulmi da musulmi, shine a samu wasu daga cikin musulmai waɗanda za su dinga tunatar da ‘yan uwansu abin da ya shafi addininsu. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce a samu a cikinku, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون
Ulaika humul muflihun.
أولئك هم المفلحون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, a samu a cikin ku wata al'umma wacce za ta kira mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, wannan al'ummar su dinga umarni da kyakkyawa, wa yanhauna anil munkari, su dinga hani da mummuna. Allah ya ce wannan a samu a cikin al'ummar musulmi. Wannan shine makasudin kafa wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya ce masu irin wannan aikin, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabauta. Allah ka sanya mu a cikinsu. To wannan ziyara na girmamawa da kuma tabbatar da karantarwar Allah, wato umarnin Allah subhanahu wataala, shine aka zo a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani ga mummuna a cikin garin Kariya. Allah da ikonsa, Allah subhanahu wataala ya saukar da albarka cikin wannan gari. Wannan rana ne wadda yake babba mai tarihi, domin inda aka zo aka karanta Alƙur'ani, to Allah yana saukar da albarka a cikin wannan gari. Allah ka ƙara albarkanka a wannan guri. To yan uwa musulmai, malam ya fara wa'azi, ya ɗauko wani gaba mai mahimmanci, sai lokaci yayi. Ya yi mana bayani akan kalman shahada, malam ya yi mana bayani akan rukunan imani, sai ya ɗauko ginshikin ibada wata shine muka tashi yanzu a kanta, ita ce sallah. Malam ya kakkaranto mana hadisai wadda idan mutum baya sallah, Allah ya ce abin da ke tsakaninmu da kafirai, ku musulmai tsakaninku da kafirai shine sallah. Duk wanda ya bar sallah to ya fada da ya gurin. To amma sallan nan da malam ya karanta yake mana bayani a kai, kun sani tana da wasu abubuwa kewaye da ita. Mutum ba zai yi sallah ba sai yana da me? Sai yana da me? Sai yana da alwala. Mutum ba zai yi alwala ba sai yana da me? Yana da tsarki. Tsarkin nan ko da me ake yi? Da ruwa. To duka waɗannan tun a can ake fara sallah. A sallah ba sai mun zo mun yi sahu ba, tun a gurin tsarki a nan aikin sallan ya tashi. Yaya ake tsarkin nan? Da me ake, da wani irin ruwa ake tsarki? Wannan yana da kyau duk musulmi ya san wannan. Mu karantar da 'ya'yanmu su san wannan. Wani irin ruwa za su yi tsarki da shi? Yaro in ya kama hanya zai je banɗaki, sashi ya ɗau buta, to yana buƙatar ya san da wani ruwa zai yi. Malamai suka ce ruwan da zai yi tsarki, Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da ruwa mai tsarki. To amma malamai suka ce ruwa mai tsarki da ake tsarki da shi, mai tsarki mai tsarkakewa, yana da wato siffofi guda uku. Shine ruwan da waɗannan siffofi guda uku ba su canja shi ba. Idan ka ɗebo ruwa yana nan launinsa bai canja ba, bai zama ja ba, bai zama fari ba, bai zama sirki-sirki ba. Abu na biyu, idan ka ɗebo ruwa ya zamto bayan launi, ya zamto ɗanɗanansa bai canja ba. Ruwan kar ya zamto yana zaƙi, ruwan kar ya zamto yana gishiri-gishiri, ruwan kar ya zamto can iya ɗanɗanonsa ya canja. A samu ruwa wadda ɗanɗanonsa bai canja ba. Sannan siffa na uku, ruwa mai tsarki shine ruwan da ƙanshinsa bai canja ba, baya warin wani abu, baya ƙarnin wani abu. A'a, ruwa ne gashi nan waɗannan abubuwan duk ba su canja ba. To wannan ruwa da shi ake tsarki, wannan ruwa da shi ake alwala, wannan ruwa da shi ake wankan janaba. Wanda duk waɗannan abubuwan da na lissafa hanya ne na zuwa sallah, sai an bi su sannan a zo a yi sallah. Da haka ka karantar da matarka, kana da buƙatar matarka ita ma ta san wannan, saboda tana alwala, tana tsarki, tana wankan janaba, ta san da wani irin ruwa ake tsarki, da wani irin ruwa ake alwala. To sai aka samu ruwa, galibi mu karkara ana iya zuwa bakin teku, a bakin kwari a ɗebo ruwa. Kwari ko wani kwarin za a samu laka-laka ne, sai ka ɗebo ruwan daga kwari amma gashi ya zama ja, ko ka ɗebo ruwan daga rafi ya zama ja. Kun ga kuma a ka'ida an ce kar me, kar launin sai canja. To malaman fikihu suka ce irin wannan ruwan wanda asalin gurin ɗebo shi ne haka, ka ɗebo shi a yadda yake, to ko da launin ya canja za a yi alwala da shi. An gane? Amma wani abu ya zo daga waje, wani abu ya zo ya canja masa launi, ka ɗebo ruwa A ƙwarya, yaro ya zo ya zuba koko, ya zuba kunu a kai, kaga ya zama sirki. Yanzu wannan sha za a yi, ba za a yi alwala da shi ba. Amma ka ɗebo daga rafi a gan shi fari-fari, a asali haka ya fito daga rafin, wani ruwan za a sha kuma za a yi alwala da shi. Allah ya taimake mu. To idan an zo tsarkin jama'a, shi kansa tsarkin akwai bambanci. Wanda ya je ya yi fitsari, tsarkinsa musulunci ya karantar da zai yadda zai yi. Wanda maziyi ya fita a jikinsa, ba maniyi ba maziyi, wannan ruwa da yake fita yayin ƙaramin sha'awa, shi ma yaya zai yi, musulunci ya karantar da mu. Domin in baka yi wannan ba, in ka zo ka yi sallah babu sallah. In baka kula da wannan ba, in ka zo ka yi sallah, sallar bata karɓu ba. Don haka idan mutum ya yi fitsari, idan ya zo zai yi tsarki, malamai suka ce zai wanke iya saman azzakarinsa, mafitar fitsarin iya nan mutum zai wanke. Idan mutum kuma aka ya zo maziyi ne ya fita, to yanzu wannan gaba ɗaya al'auran nasa zai wanke gaba ɗaya, gaba ɗayanta zai wanke. To sai mutum ya je bayan gari, ya je bayan gari ya haɗa da fitsari, to shi ma shari'a ya karantar da mu yadda za mu. Cikin shari'a akwai daɗi, domin da farko tukunna babban aiki kiyaye maka lafiyarka zai. Da haka yanzu wannan mutumin sai ya fara wanke mafitar fitsarinsa. Idan ya wanke mafitar fitsari, sannan kuma ya wanke mafitar bayan garin. Gurin wanke mafitar bayan garin, kar sai ka taɓo bayan garin sannan ka kwara ruwa ka mayar. An gane? A nan kaga ruwan da ka kai shi, shi ma yanzu ya zama me? Ya zama me? Najasa. Allah ya taimake mu. To mu kula da waɗannan ɓangarori, kuma yana da kyau mu karantar da iyalanmu. Kun ji yadda malam ya karantar da mu cewa in babu sallah, to abin da za a fara tambayar matarka ranar alkiyama in ta mutu sallah. Ba za a tambaye ta akan komai ba, a fara tukunna shine sallah. Don haka yana da kyau ka karantar da ita wannan. Abu na gaba bayan nan sai alwala. Musulunci ya karantar da mu yadda ake alwala. Idan an zo a kyautata alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata alwala. Wanda ya kyautata alwalansa yayi alwala, idan ya wanke hannunsa sau uku zuwa gwiwan hannu, annabi ya ce kafin ruwan ƙarshe ya ɗiga na wanke hannu, za a dinga kankare masa zunuban da ya aikata da hannunsa. Ya kurkure baki haka, ya shaƙa ruwa a hanci haka, ya wanke fuskarsa, za a dinga kankare masa zunubin da ya aikata da gaban da suke fuskansa har sai ruwan ƙarshe ya ɗiga daga gemunsa. Haka ya wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu, haka ya yi shafar kai, ya shafi kunne, ya wanke kafa, ya tabbatar in an yi alwala saboda lokaci, kar mutum ya bar wani gaba a jikinsa ruwa bai samu ba. A ya wanke uku uku cikin nutsuwa akan a tsatsefe gurare. Idan mutum yana da gemu, mai gemu mai tarin yawa irin na alaramman nan, ba irin nawa ba, zan zo kan nawa. Idan gemun ka irin na alarama ne mai yawa, to malamai suka ce sai ka wanke shi. Za a wanke ba sai an tsefe ba saboda yana da duhu, amma a gurin alwala. A gurin wanka ko duk gemu da mai duhu da irin nawa sharar wannan duk sai an tsefe shi. Irin karam gemun da ake hango fatar ta tsakiyan gashi, ana hango fatar gemun, to wannan idan mutum ya yi alwala sai ya tsatsefe shi. An gane? Sai ya tsatsefe shi a gurin alwala, sai ya tsatsefe shi a gurin wanka. Allah ya taimake mu. To don haka ‘yan uwa musulmai, mu kula da waɗannan matsaloli domin suna da alaƙa da sallah. Tun a banɗaki wani yake barin sallarsa. To kar ka bar matarka ita ma ta zamto kawai sallah yadda ta ga dama take yi. Zauna, in bata ji wannan ba karatun da malam yayi, to ka je ka karantar da ita. Ni ya kike tsarki ne? Ki mun bayanin yadda kike tsarki in kin je banɗaki. Eh, in ta ma yayi daidai suka ce alhamdulillah. Alwala fa, zauna ki yin gani. In ta yi alwalan yayi daidai, gode wa Allah, sai ka ce sallar fa. Wannan sallah kamar yadda malam ya ɗauko shine rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci. Malam ya yi mana magana akan kalmar shahada. Don haka mu kula da wannan gaba. Duk abin da ya shafi sallah wato yana da faɗi da yawa. Wannan ɗan haskawa muka yi, abin ba zai yiwu ba sai an je makaranta, sai an je makaranta. Don haka a yi iya ƙoƙari waɗannan yara matasa da muke da su a dinga tura su gari Asabar da Ladi, ga irin Mamudo, a tura su duk inda za su je su yi karatu. Idan suka yi karatu, wallahi idan kuka samu matasa Manyan matasa, matasa masu jini a jika suka je suka karanto addini. Wallahi wannan garin sai dai ku ga wata rana idan an zo wa'azi, maimakon a tsaye da alaramma ya ja baki a mako a mai wa'azin, sai a ce a'a, akwai wane dan gidan harɗa wane, a kira shi, shi zai ja bakin. Kaga garin Kariya ya ci gaba. Saboda me? Saboda karatu. Allah ya taimake mu. To abu na gaba bayan wato sallah, saboda lokaci ko kuma kafin mu wuce, yana da kyau, sallah yana da alaka da lokaci. Allah subhanahu wataala ya ce inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah subhanahu wataala ya ce lalle sallah ta kasance akan mumini wajiba ce, farilla ce, mauqutan, wadda aka alakanta ta da lokaci. Yanzu sallar isha muka yi ko? Wata sallah ce a gabanmu? Sallar asuba. Ba za ka ce yanzu da asuban nan yau ina so in huta, ba zan yi bacci, bari yi sallar asuba na tun yanzu, da haka kar a tashe ni da bacci. A'a, ba zai yi ba. Ba za ka yi sallar ba sai sallar asuba yayi, lokacin asuba yayi. Yaushe ne lokacin asubahi? Shine lokacin da alfijir ya fito zuwa fitowar rana, wannan zuwa wato fatsin alfijir, wannan lokacin shine lokacin sallar asubahi. A wannan lokacin ake so ka yi sallah. Manzo Allah sallallahu yake cewa mafificin ibada daga cikin mafiya darajar ibada shine yin sallah akan lokacinta. Azahar galibi yana kama mu a gona. Idan kana noma, annabi ya ce ya za ka yi ka gane lokacin sallan azahar ya yi? Iza kana zilluka misluka, zuwa lokacin da inuwarka ya kai, zuwa iza fa alfai'u zira'an, idan inuwanka ya kai zira'i ɗaya, idan ka tsaya ka ga gabar sai ka ga a ƙasa inuwarka ya kai haka zira'i ɗaya, to lokacin azahar ya yi, sai ka ajiye fartanya, ka ɗan sha sirki, ka yi alwala, sai ka yi sallah, sai a ɗaura. Kar noma ya hana ka yin sallah, sai noman ya zamto ba shi da albarka. Ka tara 'ya'yan, to a yi magana a wane da wane wanda suke iyakan gona, kowa ya zo lokacin azahar ya yi. Me ya aka yi? Ka duba inuwa. Annabi ya ce idan inuwarka ya kai tsayin nan har zuwa lokacin da inuwarka zai kai tsayinka, lokacin sallar azahar ne. To a yi shi da wurwuri, ana yi sai a yi alwala, a yi sallah, sai a tashi kuma a ci gaba. Sai kaga Allah idan an yi sallah sai Allah ya cire gajiyan, sai a tashi da ƙarfi, sai a yi aikin da ba a tsammani, saboda an bi Allah. Abu na gaba sai sallar la'asar. Annabi ya ce daga zaran wato lokacin da inuwarka ya kai tsayinka, lokacin la'asar ya yi, har zuwa lokacin da inuwarka zai kai tsayinka sau biyu, a wannan lokacin ana so ka yi sallan la'asar. To a nan muna wasa da wannan, sai mutum ya je ya zauna ko ya tafi kiwo, zaunar da 'ya'yanka masu kiwo, ka ce idan kuka je kiwo abin da na ɗaura muku mafi girman umarni na a gurinku shine sallah. Haka magabata suke faɗa. Ai in ka tura da yaro kiwo, aiki ka ɗaura masa ko? To aikin da ka ɗaura masa da wanda Allah ya ɗaura masa, wanne ya fi? Wanne ya fi? Wanda Allah ya ɗaura masa. Don haka idan ya je kiwo, ka ce masa wane za ka tafi kiwo, in ka je kiwo ka duba lokacin sallah, lokaci kaza shine kaza, ban yadda ba ka yi wasa da sallah. Kar ka je sai ka dawo ta kiwo ka zauna. Mai ƙoƙari ne yana hada azahar da la'asar, lokacin magariba ta kusa ya dawo ta kiwo. Kar a yi wannan. Wannan saba ma Allah ne. Mai gona in yana gona lokacin sallah yayi sallah. Mai kiwo ma haka. Sannan magariba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza gabati shams, idan rana ta faɗi sallar magariba lokacin ta yayi. Shi ko isha'i iza garabati shams magariba, isha'i kuma annabi ya ce iza gabati shafaqi, idan wannan jajajen na bayan magariba, in rana ta faɗi an yi sallar magariba, in ka duba yamma zaka ga wani abu fari fari jaja jaja a sama. Daga zaran ka daina ganin sa, annabi ya ce lokacin sallar isha'i yayi, tashi kai sallah. Wannan ka karantar da matanka. Amma kun san mafita shine kamar yadda na faɗa, a tura matasa daga garin Kariya, a tura su duk ranar Asabar da Ladi akwai makarantu da ake karantar da tun daga kan matasa har iyayen matasa. Akwai ida'u a ƙarƙashin wannan ƙungiyar, manufarsu a karantar da su yaya za su zo su yi ibada. Allah ya taimake mu. Abu na gaba cikin rukunan musulunci, ɗaurawa akan bayanin malam, shine zakka. Kun ga wannan gari Allah ya azurta shi da arziki, duk inda ka duba zaka ga alamar guri ne da aka yi girbi, an yi sassabe.
Ma'ana kenan gari ne da ake me ake noma, gari ne da ake me ake kiwo. Don inda ka duba zaka ga akwai saniya, akwai dabbobi waɗanda ake kiwonsu. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa musulmai zakka wajibi ne a kanmu, amma ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi abinda za a fidda zakkan a jiki. To akan me ake cire zakka? Ana cire zakka ne, in ji malamai, akan abubuwa guda biyar. Abu na farko, kuɗi. Ana cire zakka a kuɗi. Abu na biyu su ne dabbobi, ana cire zakkan dabbobi. Abu na uku su ne amfanin gona, ana cire zakkan amfanin gona. Abu na huɗu shine kadara, ana cire zakkan kadara. Abu na biyar shine ma'adini, ana cire zakkan ma'adini. In an ce ma'adinai kamar zinare, azurfa da sauransu, waɗannan ana cire zakkansu. To amma za ku ga mu abubuwan da suka fi shafanmu a yanzu kamar guda hudun nan sun fi. Na farko shine zakkan kuɗi. Allah ya wajabta mana zakka da hikima. Allah subhanahu wataala ya umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karɓi zakka a hannun al'umma, ba wai don komai ba. Allah baya buƙatar dukiyarka. Idan ka ba da zakka baka ƙari Allah da komai ba. In ka ƙi ba da zakka baka cuci Allah da komai ba. A Allah subhanahu wataala ya sanya zakka ne dan ibada ce ta dukiya, ya ga wani bayi ne daga cikin bayinsa suka yadda ya ɗau dukiyar ya ba su, kuma ya ce su yi kaza a ciki. Waye zai yi wannan? Mai wannan shine mai tsoron Allah, mai imani. Da haka sai Allah ya yi umarni cikin bayinsa. Da haka duk wanda yake da dukiya a wannan gari ko wajen wannan gari, dukiyar akwai sharruɗa. Ga dukiyar, to wani sharadi ne? Akwai sharruɗa da ake sharruɗa guda uku akan dukiya. Sharadi na farko, dukiyar ta zamto mallakinka ne, naka ne, Allah ya hore maka dukiyar, a hannunka take, taka ce. To wannan sharadi na fari. Sharadi na biyu, ya zamto dukiyar ta cika, ta kai nisabi. Me nisabi? Wani gwargwado, ba kowane kuɗi ba ne ake cire masa zakka. Yanzu kamar ni ɗin nan ina da ɗan 500, to ba zan cire masa zakka ba. A ba kowane kuɗi ba ne, sai ya kai wani mataki. Sannan abu na uku, bayan ya kai matakin kuma ya shekara a haka, ya shekara a wannan matakin, to idan shekara ta zagayo mutum zai cire zakka. Abu ne mai sauƙi wadda Allah subhanahu wataala ya tausaya wa wannan al'ummar, ya ɗaga darajar mu da ita. Idan dukiya yanzu nisabin kuɗi wadda ake cire masa zakka sai ya shekara, kamar yadda na faɗa, ya kai naira 2,220,000 da wani abu. Idan kana da dukiyar da ta kai wannan ta shekara guda, to idan shekara ya yi za ka raba dukiyar gida 40. Gida nawa? Gida 40. Ka ɗau ƙwaya ɗaya tal, gida ɗaya tal a cikin 40 ɗin ka ba wa bayin Allah. Wannan shine zakkan. Da Allah akwai wahala cikin wannan? Waye baka sauran 39? In ya ga dama ba zai ƙwace ba? Wanda kake ba su, wanda aka ce ka ba su, su Allah kin su yayi bai ba su ba? A Allah yana ga dama ne dan ya jarrabe ka, sai ya ɗau dukiya ya baka. Da aka raba shi gida 40, gida 40 ka ɗau ƙwaya ɗaya tal ka bayar. Wallahi Allah ya tausaya mana. Al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su yadda suke zakkansu, idan kana da dukiyar gida huɗu za ka raba ta, gida huɗu ka ɗau gida ɗaya ka bayar, shine zakka. Kuna ganin aka yi haka mutane za su iya a cikinmu? Wallahi zai yi wuya. Wannan abin da ya shafi zakkan dukiya kenan, a raba kuɗi gida 40, a ɗau kashi ɗaya a bayar. Abu na biyu shine zakkan amfanin gona. Amfanin gona, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwan da ake cire zakka a jikinsu. Ana cire zakka a dangin tsaba, gero, dawa, wake da sauransu. Ana cire zakka a dangin samar, wato 'ya'yan itatuwa, amma su ma dibino ne, wato nau'in dibino. Ana cire zakka a wato shinkafa da duk wani abun da yake irin mai tsaba ko mai mai. An samu saɓanin malamai akan wata matsalan cire wasu abubuwa irin su doya masu kumbura, irin su dankali da sauransu. Akwai waɗanda suna ga ya halasta a cire zakka.
To wannan ba ita bace, don ba a noman dankali a garin Kariya, ko ana yi? To me ake nomawa? Ai ana noma dawa, ai ana noma gero, ai ana noma wake, ana gyada, ana shinkafa, ana to waɗannan akwai zakka a kansu. Kuma musulunci addini ne mai sauƙi. Idan ka yanzu ba duk an yi huda ba, yanzu idan aka yi huda, Allah ya kiyaye, yanzu aka yi wata 2 ba a samu ruwa ba, hankali zai tashi ko bai tashi ba? Me yasa? Ai kowa hankalinsa zai tashi saboda babu ruwa. To wanda yake sauko da ruwan ka yi shukan ya fito maka da tsirran ka girbe, shi ya ce ka ɗau zakka ka bayar. Wai don Allah me zai hana ka ba da wannan? Waye maka ruwan? Yanzu aka ce iya gonanka na gaban gidanka, a ce ita kaɗai an riƙa ruwa bana, ruwa baya sauka a ciki, an ce kawai ka yi bayi, bayi za ka yi amfanin gonanka ya fito. Da Allah za ka iya? To in dai an yi dai da kira samu kwano 5, saboda baka da ƙarfi, amma Allah zai sauko ruwan yadda ya ga dama. Sai ka ɗebi buhu 30, ka ɗebi buhu 50, ka ɗebi buhu 80. Amma Allah ya ce ga abin da nake so ka cire, in ka cire ba wa bayina, cikin bayin nan nawa wani makaninka ne, cikin bayin nan nawa wani makocinka ne, cikin bayin nan nawa wani ɗan uwanka ne, cikin bayin nan nawa wani sarkinka ne. Amma Allah ba cewa yi ku tattara ku kai Makka ba, ko ku tattara ku kai fili kaza za a zo a ɗauka ba, ba shi da buƙata. Da haka idan amfanin gona yayi, to shi ma yana da sharuɗa. Na farko sharaɗinsa ya zamto mallakinka ne, naka ne. Gonan matarka nata ne, gonan ɗanka naka nasa ne, naka naka ne, naka. Sharaɗi na biyu, ya kai nisabi, ya kai wani adadi. Shi ma ba kowane abu ba ne ake ba kowane abin da aka noma ba ne za a cire zakka a jikinsa, sai ya kai wani kima, wani yawa. Sannan sharaɗi na uku, ya zamto ya nuna na amfanin gona, ya nuna, ba za a kama karansa a cire masa zakka ba, a sai ya nuna. Malamai suka kara da an cashe, an raba tsaba da jikin wani abu, a da jikin wato totuwa. Wasu malamai suka ce a'a, mutum ne wanda yake akwai wanda yake daurin dami dami, shi ma za mu yi bayani a kansa. To idan ka tara amfanin gona, wani nisabi ake cire masa zakka? Idan aka samu ya kai ausuki 5. Menene ausuki 5? Shine akalla farin kwano 200 da akwai bambance-bambance saboda nau'in amfanin. Kaga wake da gero, ausuki 5 ɗinsu zai bambanta. Gero ya fi wake kankanta, don haka gero yana kaiwa 200 da kwano 10 sha wani abu haka, 200, kwano 217. Shi ko wannan wake za ka samu 200, dawa yana ɗan haura 203 ko da wani abu. To idan aka samu wannan, idan ya kai wannan ausuki 5 ɗin, abin da ruwan sama ne ya yi, an noma sanadiyar ruwan sama, koko an noma saboda ga wani fadama yana wucewa, kai ka ci sa'a, kullum idan ya zo wucewa zai gangara sai ya yi gonanka. Duk lokacin da ya zo wucewa zai gangara ya yi gonanka, kai kana nomanka, ba ruwanka, ba damana, babu rani. To irin wannan abin da za ka cire, za ka cire 1/10 abin da ka samu a cikin wato abin da ya kai ausuki 5, 1/10. Da haka ausuki 5 idan muka misalta mai buhu 200, in ka raba gida 40, kwano 40 40 shine buhu ko? Za ka samu buhu nawa? Buhu 5. Yanzu wannan buhu 5 din za ka raba shi gida 10, ka ɗauka so ɗaya ka bayar. Ka ɗauka so ɗaya ka bayar, wannan shine zakan. Haka a sauran su gero da sauransu, a wake da sauransu. To akwai wanda yake ɗaura dami dami, shi ko wanda ya ɗaura dami yaya zai iya cire zakkansa? Malamai suka ce to sai ya duba tsaka-tsakin dami, damin da yake shine tsaka-tsaki, shi ba can na ƙarshe ba, shi ba na ƙasa ba, sai ya cashe wannan damin, sai a auna. Misali ga dan man ka ɗaure su, sai aka cashe dami tsaka-tsaki, sai aka samu kwano 10. To yanzu sauran damin ma yaka musu kuɗin goro, ka ce kwano 10 10 ne, sai aka samu dami 100, kaga 10 sau 100 nawa? An samu 1000 ko? An samu kwano 1000. Shikenan sai ka cire 1/10 na wannan dami din. Kun ga abun babu wahala, abu ne mai sauƙi. Sannan a waye za a bayar? Yaushe za a bayar? Allah ya ce a cire shi, wa atu haqqahu yawma hasadihi.
A wani riwaya yawma hisadihi, ko a ranar da aka girbe aka gyara, to a ba da zakkansa. Kar ku yi rowan zakka. Idan kuka yi rowan zakka, Allah zai riƙe ruwan sama. In Allah bai riƙe ruwan sama ba, idan ya sauko da ruwan sama zai ɗebe amfani, zai ɗebe albarka amfanin. Akwai fa'idodi cikin zakka. A gurguje, ana samun zaman lafiya tsakanin mutane idan suna zakka a junansu, babu gaba. To me za ka yi gaba? Duk shekara sai ya kawo maka buhu biyu ya ce maka zakka. Wannan abokin gabanka ne? Ai masoyinka ne. Sannan yana ƙara albarka cikin dukiya, yana tsarkake dukiya, yana ba ta kariya. Sai ka ga an yi gobara, amma mutumin da yake mai zakka sai ka ga Allah ya tseratar da dukiyarsa. Sannan an bi dokar Allah, an yi wa Allah da'a. Duk wannan yana daga cikin falalarta. Suwa ake bayarwa? Su ne wadda ga malam ya tsaya a gurguje. Ana bawa innama sadaqatu lil fuqara'i, fakirai, wal masakin, da miskinai. Waɗannan su ne gaba-gaba gurin ba da zakka. Sannan kar a manta da waɗanda aka yi aiki da su, wanda aka yi suka sha wahala a gonan, suna da hakkin zakka a ba su. Amma ba a ɗaukan zakka a ba wa wanda za a ci da shi. Daman nauyin ciyar da shi yana kanka, ka ɗau zakka ka bashi. A'a, a yaɗa ta a cikin al'umma. Wannan shine addinin musulunci. Kun ga kenan addinin musulunci babu wani addini a duniya wanda ya tsara taimakekeniya wadda Allah ya yi. Duk wanda baya yi, duk wanda baya fidda zakka, to ranar lahira za a tara dukiyar, in ji Allah subhanahu wata'ala. Idan aka tara ta, za a narka ta, a narka ta ta zamto wani abun azaba kamar allo. Allah ya ce a dinga goga masa a jikinsa, ana gogawa a fuska, ana gogawa a gefe, ana gogawa a baya. Haka mutum zai rayu a cikin wutar jahannama da wannan dukiyar da bai cire zakka ba. In na dabbobi ne, annabi ya ce haka za a mai da raƙuman su zama ƙati ƙosassu, su kwanta, ka kwanta kawai suna bin kanka a filin alkiyama. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauko, in kuka ga mutum ya ɗauko raƙumi a kansa ranar alkiyama, ya zo yana cewa ya Muhammad ka sa baki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce babu ruwana da shi, la uguni anka min Allah shay'a. A duniya na faɗa maka ka fidda zakka ka ki cirewa, da haka babu abin da zan iya. Kaga mutum ya ɗauko saniya a bayansa ko ya ɗauko buhunan gero, baya iya cire zakka, niki niki yana yawo a filin alkiyama yana neman annabi ya taimaka masa, annabi ba zai taimake shi ba. Da haka ƴan uwana mu cire zakan dukiyarmu, Allah ya taimake mu, mu tura ƴaƴanmu makaranta, mu haɗa kanmu, Allah ya sanya mana albarka, Allah ya taimake mu. Akwai malam yayi bayani akan tsare gida, sai wani yayi tambaya, to a gaya masa addu'an da zai yi ya tsare gidansa saboda ya kuɓuta daga rataye ƙaho ko rataye laya ko wani abu. Addu'an da za ka yi, manzo sallallahu ya karanta mafi sauƙi, ka karanta falaki da nasi, ka dinga karanta falaki da nasi a cikin gidanka, a karanta ayatul kursi. Wannan suna ba da cikakkiyar kariya a gida. Sannan idan za a shiga gidan a yi bismillah, a yi bismillah kamar yadda annabi ya tabbatar. Sannan gidan a dinga raya shi, iya abin da ka iya na karatun alkur'ani, wata ran ka zo tsakar gida ka zauna ka kama karanta iya abin da ka iya. To wannan yana kare wato cikakkiyar kariya a cikin gida. Allah ya taimake mu, abin da muka yi daidai Allah tara mu akan ladan, wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne, Allah ya fi mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya kai mizani, haka nan kuma Allah ya fi mana kurakuranmu saboda yanayi da kuma lokaci, gashi dare ga kuma hadiri hadiri haka ne. Alhamdulillah, za mu kira mai masaukin baki ya ɗan yi godiya kamar da ya nema. Alhamdulillah, dama wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lamido zai ɗan yi kalmomi ko biyu ko uku, minti ɗaya ne ko biyu, in ji shugaba, ya zo isar da godiyarsa ga jama'a, ga 'yan uwa da suka kawo ziyara. Allah ya tabbatar da alkhairi tsakaninmu, Allah kuma ya sa mu zamanto masu juriya da kuma dauriya a tsakanin 'yan uwa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa da ya kawo mu wannan rana ta farin ciki, Wanda manyan malamai suka ziyarce mu a wannan gari na Kariya, ina miƙa godiyata a Allah Maɗaukakin Sarki da kuma su manyan malamai da suka zo domin su tunatar da mu da sauran al'umma akan wannan tafiyar da ɓangaren addini da sauran dukkan al'amura na rayuwa wanda zai sada ɗan adam da kuma alherai na Ubangiji. Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri. Baƙin da suka ziyarce mu a nan gari, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mu kuma Allah wanda abin da aka sanar da mu dukkanmu na Allah sa mun ji shi da kunnen basira, Allah sa mu kuma mu mai amfanan mu ne a duniya da lahira. Yanda muka taru a nan, Allah sa mu ga mun taru a gidan aljanna a dukkan mu al'umma da ɗaya. Abin da aka sanar da mu Allah sa mu amfana da shi. Allah saka da alheri. Yayanmu Malam Ibrahim Gwabu na wanda shine jagoran wannan abu da ya sa dai ya har ya tunani yake a zo a domin a tunatar da al'umman garin nan, Allah saka masa da alheri shi ma, kuma Allah ji kan iyayenmu gaba ɗaya da muka taru nan, iyayenmu da suka rasu Allah gafarta musu, Allah gafarta musu, Allah ji kansu da rahama. Sauran al'umma su ma da wanda ma ba su samu irin wannan rana irin tamu ba, Allah sa zuwa gaba su ma Allah ya sa a ziyarce su irin wannan rana. Allah sa ziyarce su, domin wannan ƙungiya ta Izala gaskiya alhamdulillah su ba abin da za mu ce mata sai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah saka musu yanda suka zuwa suna tunatar da al'umma. To wannan ɗin gaskiya abu ne na albarka, kuma Allah sa kowa duk wanda zai ji wannan bayani da suke yi, Allah sa ta amfane shi. Domin irin wannan ɗin da ake zuwa ana tunatar da al'umma, wannan ɗin ba ƙaramin alheri ba ne a duniya da lahira. Duk wanda za a zo a tunatar da shi akan addininsa ko akan tafiyar da rayuwarsa a duniya ko a lahira, to ai alhamdulillah muna ga in Allah yarda in dai zai ji da kunnen basira, to in Allah ya yarda a samu abin nan zaman lafiya da kuma albarka da kuma samun dawwama a cikin farin ciki a duniya da lahira. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah saka muku da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma iyayenmu Allah saka mu, Allah ji kansu da rahama, Allah gafarta kowa duk mai niyyar alheri, Allah tabbatar masa, kuma Allah sauko mana da zaman lafiya da garinmu da kuma kewaye da Potiskum Local Government da jihar Yobe da kuma Najeriya gaba ɗaya, al'ummar musulmi duka Allah babu zaman lafiya. Wannan rikice-rikicen nan da ke a Badar addabar al'ummar musulmi da tsadar rayuwar nan, Allah kawo mana sauƙin sa alfarma annabi da alƙur'ani mai girma. Allah sauko mana da albarka, Allah kare mu daga dukkan sharrin masu sharri, dukkan abu da zai cutar da al'ummar musulmi Allah kare mu albarba annabi da alƙur'ani. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma na gode wa wannan manyan malumin da suka zo wannan ziyartar da suka zo domin su tunatar da mu. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah samu amfana da abin da muka ji, Allah sa abin da muka ji abu ne da zai amfane mu duniya da lahira. Ana gode, Allah saka, masha Allah.
Yawa, alhamdulillahi, Lamido mun gode, Allah ya taimaka, Allah ba da haƙuri wajen gudanar da abin da ya shafi mulki. Sannan kuma yanzu jagoran tafiya wanda yake muke ƙarƙashin shugabanci shi ya jagoranci wannan tafiya shine Malam Lawan Abubakar, Malam Lawan Garba, alhamdulillah shine zai dan yi jawabi kuma ya dan abin nan sai ya rufe taro da addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 6 ga watan Shawwal, hijira ta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, miladin Isa alaihi salam na da shekaru 2022. Cikin ikon Allah da yardansa muka kawo ƙarshen goron sallah a matakin ƙaramin hukumar Potiskum Local Government a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take nufin kowa da alkhairi, mu gudu tare mu tsira tare, mazan mu da matan mu. Allah kai mana wannan baiwa. Wannan wa'azi dai cikin ikon Allah yanzu mun zo ƙarshen sa insha Allahu a wannan gari da ake ce da shi garin Kariya, inda gashi mai masaukin baki yanzu yanzu ne ya sauka da jawabi na alkhairi. Allah saka masa alkhairi. To kamar yadda dai na ambata mana tuntuni a cikin wato bayanai na bayan sallar magarib, kazalika bayan sallar isha, wanda duk a nan muka aiwatar a wannan gari na Kariya, Na isar muku cewa shi shugaban majalisar malamai Dr. Aliyu Isa Muhammad na Fortescue Local Government, a ƙarƙashin wani tafiya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, sun kai ziyara ma shi shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na nufin shugaban majalisar malamai na ƙasa, ƙasa da ƙasa, wanda sun rufa wa shi shugaban majalisar malamai na jiha Sheikh Haruna Ibrahim, wato suka yi wannan ziyara. Kuma cikin ikon Allah dai muna fata Allah sa yanzu sun iso. Shi yasa shi shugaba ya wakilce mu cewa mu zo wannan aiki kar a fasa, saboda su ma mutanen wannan gari na Kariya su samu wannan alkhairi. Babu shakka, kamar yadda jiya ne bayani, gaskiya shugaba wannan hange da ya, Allah Ubangiji ƙara dafa masa. Idansa yana kan 'yan uwanmu na karkara, 'yan uwanmu wanda wannan da'awa bai isa gare su ba, ko kuma a'a ba su samu wannan da'awa ainin ba. Shi yasa kuka ga kasafin goron sallah ɗin ya karkasu haka, kamar yadda aka faro daga Arkime, wata layin da ina ga ba a taɓa ma yin wa'azi a gun ba, kazalika can Kusulwa, kazalika nan Bilan Fusan da aka yi jiya, kofan su Hafiz man na kam an taɓa zuwa, amma dai su ma nan ɗin ba wai da awun ya ratsa wannan lungu-lungu ta yamman nan sosai ba. To wannan hange na shugaba, Allah Ubangiji ya ƙara mashi nasara a kai. Kuma jiya na yi roƙo nace shugaba sake dubawa musamman gabashin nan namu, kamar irin su garin Abba da irin su abin nan eriyan su Danci wannan dai su wannan garin, ku tuna mun bayan garin Abba akwai wani su Bubaran. To malam ya ce har da su Bubaran, duk wannan gurare suna buƙatan a kai wannan kira ɗin. Can kusa da garin Abban nan ma akwai wani wanda wasu ma sun zamanto mushin mushin a gurin nan. Muna fata Allah sa wannan da'awa ta shiga saƙo da lunguna duka don a gudu tare a tsira tare. To ya uwana musulmai, ina miƙa godiya na musamman a madadin shugaban majalisar malamai ga malaman nan namu. Alal haƙiƙa ba abin da za mu ce sai dai Allah saka musu alkhairi. Ina nufin Malam Umar Musa Umar wanda ya fara yin wa'azi da shi da Hafiz Malam Nawasi Alaramma a matakin ƙasa wanda ya ja mana baki a santa. Kazalika Malam Babe wanda shine yanzu yanzu ya sauka kuma ya amsa fatawa, da shi da Alaramma Malam Abdulmuni Muhammad Dallari, Allah saka musu alkhairi. Ina miƙa godiya na musamman ga rundunar agaji, su muka fara samuwa suna ta ɗawainiya su shara da waye, sai dai Allah saka da alkhairi. Ko jiya ma na yi irin wannan fata gare ku, Allah dai ya sa mu kai ƙarshe lafiya. Ina miƙa godiya kuma ga su admin, ina miƙa godiya ga dukkan jama'a, ina miƙa godiya ga iyayenmu mata. Ɗazu da muke ɗan wato samun ƙarfin gwiwa, abincin nan da muke ga wanda aka yi ta hidima, kawai sai na tuna da iyayenmu mata, na ce yanzu wannan duk su suka yi ta wannan ɗawainiya na girke-girke, mun ci abin da muka ci, muka sha abin da muka sha, kowa ya samu natsuwa, shi yasa ga kowa yana cikin hayyacinsa. Iyayenmu mata, Allah ƙara muku albarka, Allah ƙara muku albarka, da mu da ku Allah sa aljanna ya haɗa mu baki ɗaya. Ina miƙa godiya ga dukkan jama'a, musamman a masu masaukin baƙi, mutanen garin Kariya da irin su Gwayabuna, ga kunan ga dattijo mai halin dattawa ba shi da lafiya, amma ga shi nan Malam Ibrahim, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah sa a gama duniya lafiya da mu da kai baki ɗaya, Allah yawa zuriya albarka. Dukkan waɗanda suka taimaka a madadin shugabanmu Dr. Ali Isa Muhammad, kowa Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, yanda aka zo lafiya aka gama lafiya, Allah mai da mu lafiya, Allah haɗa mu a gidan aljanna. Wannan gari Allah ƙara mata lafiya, zaman lafiya da yalwan arziki da sauran garuruwanmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah sa shugabanmu dokta da sauran tawagan duka shugaban majalisar malamai ta jiha sun dawo lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Wanda akwai wasu sun tafi da kekuna, shi yasa na yi kira nace in an tashi tafiya duka za mu tafi tawaga, masu motoci a yi haƙuri duka a tabbai ɗaya a tattara kayayyaki. Allah Ubangiji ya sa mu isa gida lafiya. Bi rahmatka ya gani gani ta an kulle shay'in ya ahad saman lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم آمنا في جمهوريتنا نيجيريا.
وولايتنا يوبي وبلدنا فتسكم وبيوتنا وأهلنا أرحم الراحمين. اللهم نسألك الخير كله، نعوذ بك عن شر كله. اللهم أشفي جميع أمراض الذين كانوا في مستشفيات والذين كانوا في منازلهم والذين ينشون بأنواع من المرض. اللهم أشفينا أجمعين، اللهم أشفينا أجمعين. Allah ka ƙara mana haɗin kai a tsakaninmu, ka kiyaye rabuwa a tsakaninmu, ka tasirantar da wannan wa'azuzzuka da malama suka mana ƙarƙashin goron sallah. Muna roƙon Allah sa mu gama da duniya lafiya. Damana da muka sa a gaban mu, Allah ba mu damana mai albarka, mu samu fidda zakkan nan da malam yanzu yanzu ya sauka karantar da mu. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sai tattara.